اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. Karatunmu na Al-Lu'lu' wal Marjan na Sheikh Abdul Baqi. Zamu tashi yau sabon babi, babi na 73. Babu bada'il wahyi ila rasulillah. Babin farkon yadda aka fara Annabi sallallahu alaihi wasallam wahayi. Wannan hadisin akwai doktor, wani malami doktor ne dan Saudiya, yana Ummul Qura. Littafi sukutum ya rubuta akan wannan hadisin. Shi kadai. Ai ya kai. Sai da ya cire gaba ɗai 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 a wannan hadisin, gaba 13. Kowace gaba ya mata rubutu wanda shi kadai ya kai kusan falle 10. Kowace gaba. Hadisi ne mai matuƙar faɗi ƙwarai da gaske. Yana da fawaid masu yawan gaske. Wannan hadisin a Sahih Bukhari, Imam Bukhari ya rawaito shi a waje guda ɗaya ne kacal, shine hadisi na uku, yana kitabu Bada'ul Wahyi. Sannan Imam Muslim ma ya rawaito shi a waje guda ɗaya rak. Shine babin da yake yana Kitabul Iman, shine babin da yake cikin Muwatta nan, babu Bada'il Wahyi ila Rasulillah. Shine hadisi na 160, shi ma waje ɗaya kawo shi. Ibn Khuzaima ya rawaito shi a waje guda ɗaya, shine hadisi na 33. Sannan Abdurrazzaq a cikin Al-Musannaf ya rawaito shi a Kitabul Magazi, babu ma ja'a fi hafri ba'ir Zamzam, shine hadisi na 9719. Abinda ake cewa babul wahayi, abin da ake cewa wahayi shine ma malaqaitau ila ghayrika liya'lamuhu. Abinda ake cewa wahayi a tsuran Larabci shine abin da zaka sanar da wani ya sani wanda da bai sani ba. Muna ganewa? Zaka sanar da wani ne wani abu ya sani wanda da bai sani ba. Amma a shari'a shine ma yuhihi Allahu ila anbiya'ihi. In aka ce wahayi shine abin da Allah yake yin wahayinsa zuwa ga annabawansa. Daga an ce wahayin shar'an a shari'ance. Magana ta farko shine abin da a lugance a tsuran Larabci, kaga wa auha rabbuka ila nahali an ittakhidhi, kaga Allah ya sanar da tururuwa wani abin da ba sani ba ne. Wa wahayna ila ummi Musa an ardihi, abin da da ba sani Allah ya sanar da ita. Wannan alwahayi ne fil lugha. Zamu kawo ayoyi da yawa game da ma'anonin alwahayu Allah da na ita yau. Malaman lugha kaman Imam al-Isfihani a cikin Arabi al-Isfihani a cikin Mufradatul Qur'an ya ce alwahayu a Qur'ani kadai tana da kusan ma'ana kusan bakwai ko takwas, kuma kowace tana zuwa da ma'anan wahayu. An gane? Yawwa. Kamar yadda Allah ke magana akan shedan da mutane ko yuhi ba'dhum ila ba'din zukrufal qawli, kaga sai ya ce yuhi ila ba'dhum zukrufal qawli gurura. Da haka za mu sake tunawa akan ta amma sai rana ita yau. Daga idan amma a shari'ance aka ce maka alwahayu, in ka ji an ce wahayi daga Allah zuwa ga annabawa, to wani saƙo yake ba su na musamman da ya shafi ibadarsa, ya shafi hukunce-hukuncensa zuwa ga su bayin Allah ɗin. An gane? Ibn Qayyim a cikin Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad, juzi na farko shafi na 18, da kuma Kitabur Ruh ɗinsa, da kuma Rahiqul Maktum na Safi Rahman shafi na 76. Duka wayannan malamai a cikin littafan nan sun tabbatar da muna da dangogin wahayi daban-daban kusan guda takwas. Wahayin da Allah ya wa manzon Allah ya zo da nau'o'i daban-daban kusan guda takwas. Allah ya wa annabi wahayi ta hanyoyi daban-daban, hanyoyin wahayi guda takwas. Duk da guda bakwai ne malamai suka fi ittifaki a kai, na takwas akwai saɓani mai girma wajen malaman sunna, kamar yadda abin nan yake cikin littafin me sunan shi, abin nan Alqadi Iyad, Ashifa bi Ta'rif Ul Mustafa Alqadi Iyad. Na takwas ɗin shi ya ƙoƙarin jayar da shi, duk da sauran malamai ba su yarda da shi ba. Abu na farko akwai ar-ru'ya sadiqa, akwai mafarki na gaskiya, ar-ru'ya sadiqa, mafarki na gaskiya. Wannan shine farkon wahayin da Allah yake wa annabawansa, kamar yadda wannan riwayar ma mu ɗauko farkon hadisin, hadisi na 99, hadisu Aisha ta ummul mu'minin. Nana Aisha radiyallahu anha take cewa qalat awwal ma budi'a bihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wahyi, farkon abin da aka fara wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wahayi da shi ar-ru'ya salihah, kaji mafarki na gaskiya ne, fin nawm, a bacci. Fa kana la ra'a la yara ru'yan, manzo Allah bai kasancewa yayi mafarki a bacci illa ja'at mithla falaqi subhi, face sai mafarkin na Annabi ya gan shi a fili yadda kasan tsagewan asbahi, faliqul isbahi, yadda kasan asbahi na tsagewa kaga sama da duhu, ƙasa da haske, gari ya waye kaga tsagewan asbahi, to haka manzo Allah zai ga abin yadda ya gan shi a mafarki, haka zai gan shi ido da ido siral a bayyane.
Exactly, babu wani bambanci. Wannan shine farkon wahayi da Allah yake wa annabawa. Annabi zai kwanta bacci, sai ya mafarki, sai ga abin ya tabbata. Haka shi manzo Allah yake, in ya kwanta bacci zai mafarki, sai ga abin ya tabbata. Akwai hanya ta biyu. Mala'ika yakan zo ya jefa wa annabi sallallahu alaihi wasallam wani abu a cikin zuciyarsa ba tare da annabin ya ga mala'ikan ba. Mala'ika ne zai kawai zai kintsa annabi abu a zuciyarsa kawai. Kawai annabi zai ji wani abu a ransa kawai. An jefa masa wani abu a ransa. Wannan abin da aka jefa masa ba zai ga mala'ikan ba. An gane? Amma kawai zai ji an kintsa masa a ransa. Kawai wahayi ne shi ma. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ruhal qudusi. Lalle mala'ika Jibril nafatha fi ru'i, ya kintsa min a cikin zuciyata. Ya jefa min a cikin zuciyata. Ya tofa min a cikin zuciyata annahu lan tamuta nafsun nafsan, cewa rai ba za ta taɓa mutuwa ta koma ga Allah ba hatta tastakmila rizqaha, har sai ta cinye arzikinta gaba ɗaya. Fattaqullaha, bayin Allah ku kiyaye cinku. Arziki ya kai ku zuwa ga ala an tudlibuhu bi ma'asiyatillah. Ku fara neman arziki sa ka ce bari ka bi hanya mara kyau don nemo wannan abu da dama Allah ya kaddara zaka samu. Fa inna ma inda Allah, annabi sai ya ce dan abin da yi wa Allah da'a. Duk abin da yake hannun Allah to ka masa da'a sai ka samu. Shi yasa ruwaya Abi Dawud manzo Allah yake cewa Ubangiji yakan tsara zai ba wa bawa wani abu a yau, amma bawan nan sai ya saba wa Allah, sai Allah ya fasa bashi. Kaga illar ba? Da haka in ka bi Allah to Allah sai ya baka abin da baka mai tsammanin zaka samu ba. Hanya ta uku da ake wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wahayi shine mala'ikan yakan zo masa a surar mutum, fa yukhatibuhu, ya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam magana. Da haka in ya zo ya masa magana, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya kiyaye me yake faɗa. Wannan irin wannan wahayin ba manzon Allah ne kadai yake ganin sa ba, sahabbai ma suna ganin shi. Mala'ika Jibril ya fiye zuwa a surar Dihiyatul Kalbi. Ruwayar hadisin da muka yi na farko ma a lulu ko yawa hadisin Jibril, ma huwa al-islam, ma huwa al-iman, ma huwa al-ihsan. Ai mutum ne zo ai iz dala alaina rajulun shadid bayad siyabin shadid shawadi sha'ri la yura alaihi atharu safari wa la ya'rifu minna ahadun. Kun gane wannan hadisin? Ai mutum ne zo ai. To mala'ika Jibril na zuwa a surar Dihiya sosai. Tun a farko sahabbai ba su gane suka gane. Za a zo a zauna da shi a yi hira, a tattauna, a yi komai. Sai ya ce to jama'a sai da safe fa, ya gaggaisa da sahabbai, sai da safe, da safe. Sai ya tafi kuma can ga sai Dihiyan ya zo. Ya ce yanzu kamar sallama kace sai da safe. Sai annabi ya ce to wancan din ba Dihiya ba ne, Jibrilu ne, wani yanzu ne Dihiya ya zo. Amma a lokacin farko ba wanda zai gane. Har manzo Allah ma baya gane cewa ba Dihiyan ba ne. Sai an gama abin gaba ɗaya an tafi. Kaga wancan ruwayar na mahwal Islam, sai da mala'ikan ya tafi sai manzo Allah alayya bi rajul, ku kamo mutumin nan. Ana duba kan kwana sai a ga bayana. Annabi sai ce kai mala'ika Jibril ne fa, ni ma ya shammace ni ban gane ba sai da ya tafi. Eh fa. To da haka wannan ma hanyar wahayi ne. Mala'ika yakan zo a surar mutum ya ba manzo Allah wahayi. Sannan akwai lokacin da yake zuwa wa manzon sallallahu alaihi wasallam zai masa wahayin, amma na ta kai yake zuwa. In ya zo manzon sallallahu alaihi wasallam yana zuwa masa yadda ka san za a fasa kan annabi, yadda ka samu ƙararrawa ta yaran makaranta an sa a tsakiyar ƙwallon manzo Allah ta ciki ana bugawa, haka zai zo yana yanzu wannan wahayi yake wa annabi. Shi yasa manzo Allah ya ce babu wahayin da yake wahalar da ni irin wannan. Dan idan ya zo zai rufe manzon Allah ne gaba ɗaya. Shi yasa Allah ya ce inna sanulqi alayka qawlan saqila, za mu saukan maka wani abu mai nauyi ya Muhammad. Can idan mala'ikan ya zo manzo Allah a wannan yanayin, saboda zurcin wahalar da manzo sallallahu alaihi wasallam yake sha, zaka ga har goshin annabi yana yin gumi a lokacin da ake manzo Allah yana kan taguwarsa ko yana kan raƙuminsa. Suratul An'am aka saukan masa da irin wannan layi. Raƙumin da annabi yake kai ana tafiya a ƙasa haka, raƙumin saboda nauyi sai da kafar raƙumin ta nutse a cikin ƙasa. Wannan fa kar ka manta fa, a hakan ma ba ita ake saukewa ba, annabi ake saukewa, ita nauyin da manzo Allah yayi exactly akan ta ne ya ja mata wannan abin. Eh fa, akwai lokacin da wata rana kafar manzon Allah tana kan cinyar Zaid ibn Sabit. Annabi ya daura kafarsa haka akan cinyar Zaidu. Ana hira, kawai sai wannan abin ya faru. Zaidu ya ce sai na ji kafar manzo Allah ta mun nauyi yadda ka sa an daura min wani abu mai bala'in nauyi. Ya ce Allah Allah nake ayi a gama. Saboda da ba, ya ce lokacin da aka gama, ya ce da an ƙara kaɗan wallahi cinya ta fashewa za ta yi. Ƙashin cinya ta sai ya fashi.
To amma sai Allah ya taimaka min, lokacin da kashin zai fara fashewar, to sai aka gama, sai na ji abin ya dawo daidai. To kaddara idan kawai kafar manzo Allah ne akan cinyarsa, cinya fa ka duba, ba inda jikin adam yake da nama da kashi mai ƙarfi irin ta, amma ta kusa fashewa, to shi manzo Allah jikin shi din ya yake ji? Hanya ta biyar, wani lokaci manzo Allah yana ganin mala'ika a surarsa ta mala'ika. Wannan kuma ya faru da manzo sallallahu alaihi wasallam ne so biyu kadai. An gane? So biyu kadai manzo Allah ya gan shi, mai da Allah ba mu labari cikin suratul Najmi, wa laqad ra'ahu nazlatan ukhra inda Sidratil Muntaha. Manzo Allah ya gan shi a surarsa ta mala'ika ne, ɗaya a garu Hira. Wasu suka ce a ɗayan da ya gan shi ɗaya a garu Hira wanda suka yi magana, sai kuma ganin da ya masa yana ya tokare, yana kan wata kujera, mala'ika Jibril din ya tokare tsakanin sama da ƙasa, yana kan kujera, amma girmansa kaɗai, girmansa ya sa ya tokare tsakanin sama da ƙasa akan kujera. To sai kuma da za su je su Isra'i da Miraji, nan ma ya gan shi a surar ta mala'ika. Manzo Allah sallallahu alaihi ya taba cewa ina so in ganka a surarka ta mala'ika, ya ce to mala'ika Jibril sai ya rikide kuma surar ta mala'ika. Annabi da ya gan shi ya ce tabdi jam, amma gaskiya kana da girma in dai haka ne. Yace hakan ma fa a cikin mala'iku ni ƙarami ne. Eh fa Israfil, Mika'il duk sun fi ni girma. Ai ni a cikin su ni ƙarami ne ai. Amma hakan manzo Allah ya ce na ga fiffiken sa dan kankani da ga shi ba wani fiffike ƙarami saddal ufuq, ya tokare sama da ƙasa. Bai buɗe babban ba, in ya buɗe babban a duniya ba ta ɗauka ba. Karamin kawai aka dan ware, amma ya tokare sama da ƙasa. Shi yasa gane dan adam idan rena Allah, ta bai san Allah ba ne. Idan mala'ika ji dan fiffiken sa gashi dan kan, idan kai yanzu idan ka ware kankani wanda shine daga kashi sai jikinta ta bar dan kankanin, to shine fa ake cewa fa ya tokare sama da ƙasa, haka ma shi ƙarami ne. To yanzu babban aka turo aka ce an wa Allah laifi ya kife duniya, ta ina zai faɗa madaukin sarki? Kuma sannan hanya ta shida, yakan wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wahayi a lokacin da manzo Allah ya je saman bakwai ga shiga Allah, kaman karɓo sallah, hadisin Bukhari da Muslim. Kaga Annabi sallallahu alaihi da aka Isra'i da Miraji da shi har ya je inda ya ji kurtawan alƙaluma. Malaika Jibril da aka zo Sidratul Muntaha ya ce ya Muhammad, nan ni ma shine iyakata, in na daga kafa a nan zan ƙone, ba wanda zai iya wuce nan sai kai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taka ya tafi fadar Allah. To da haka ana aka ba shi salloli guda 50. Hanya ta bakwai, Allah yakan yi magana da Annabi sallallahu alaihi wasallam baki da baki, babu wani maganan mala'ika a tsakani, baki da baki, kamar yadda Allah ya yi annabi magana da Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Sannan hanya ta takwas ita ce wadda aka yi saɓani a kanta, shine Allah ya yi magana da annabi baki da baki, yana kallon annabin, annabin yana kallon Allah, babu hijabi. Abdullahi dan abin nan Anas yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga Allah. Nana Aisha take cewa a'a, bai ga Allah ba. Duk wanda ya ce maka annabi ya ga Allah, faqad iftara ala Allah firya, ya giryo ƙarya ya jingina wa Allah. Manzo Allah bai ga Allah ba. An tambaye shi, ya Muhammad, ka ga Allah? Ya ce nurun anna urahu, haske ya hana tsakani, ta ya zan gan shi? Akwai wani haske da ya ginda ya tsakana da shi, ban yana gan shi ba. Allah ya sa mun gani. Akwai wata riwaya ta Aisha da take cikin Sahih Muslim, hadisi na 161, Imam Tirmidhi ya rawaito shi, tana Kitabul Manaqib, babu zikrin ru'ya sadiqa inda bada'il nubuwa, shine hadisi na 3632. Imam Ahmad ya rawaito shi a cikin Musnad, hadisi na 14615. Aisha take cewa awwal ma budi mabtada bihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam min an-nubuwa, farkon abin da aka fara Annabi sallallahu alaihi wasallam nuna masa annabta, farko abin da aka fara manzo Allah na annabta, hina arada Allahu karamatuhu wa rahmatuhu lil ibadi bihi, lokacin da Allah ya so ya girmama bayinsa, yayi rahamarsa ga bayi, sai ya turo manzon Allah da annabta. Allah ya ra shay'an illa ja'a mithla falaqi subhi, manzo Allah bai ganin wani abu a bacci face wannan abin ya zo yadda kasan tsagewar asbahi. Famakatha ala dhalika ma sha Allahu an yamkusa. Aisha tace manzo Allah haka ya dinga rayuwa, in yi mafarki sai ga abin ya faru, in yi mafarki sai ga abin ya faru. Haka manzo Allah ya dinga rayuwa tsawon lokaci. Wa habbu min an yakhlu, babu abin da manzo yake so a rayuwarsa face gan shi shi kadai yana tuna Allah kawai. Lokacin da ba fara masa sallallahu alaihi wasallam, Imam al-Bukhari ya rawaito hadisi a Kitabul Manaqib.
Da kuma Zadul Ma'ad, Ibn Qayyim ma ya kawo akan tsatsan manzon Allah nan inda za mu ambata shine mafi clean. Babu wani saɓani, Annabi da kanshi ya faɗi wannan. Duk abin da ya ɗora a sama to na akwai saɓani tunda manzon Allah bai faɗi wannan da bakinsa ba. Irdadan malamai ne da kuma malaman tarihi. Sunan shi Muhammad ibn Abdullahi dan Abdul Muttalib dan Hashim dan Abdul Manaf dan Qusay dan Kilab dan Murra dan Ka'ab dan Lu'ay dan Ghalib dan Fihrin dan Malik dan Nadir dan Kinana dan Khuzaima dan Mudrika dan Ilyas dan Mudar dan Nazar dan Ma'an dan Ma'ad dan Adnani. Manzo Allah da kanshi ya faɗi zuwa nan. Manzo Allah ya ce din nasaba da ta kai zuwa ga Adnanu daidai ce. Manzo Allah ya ce fa ma ba da Adnanu, duk wani abu da kaji ya wuce Adnanu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ba gaskiya ba ne. Akwai wanda suka kawo har zuwa kan Annabi Adam. Ibn Qayyim a cikin Zat Ma'ad ya kawo har zuwa kan Annabi Adam. An gane? Muktasar Siratul Rasul na Muhammad ibn Abdul Wahhab shi ma ya kawo. Ibn Hisham a cikin Asiratul Nabawiyya ya kawo har zuwa kan Annabi Adam. Da haka wannan tsatsan zuwa kan Annabi Ibrahim yana da ɗan sauƙin rigima in ji malamai, amma zuwa kan Annabi Adam akwai jagwal da yawa. Akwai ruwaya daga Wasila ibn al-Asqa, tana Kitabul Fada'il a Sahih Muslim, babu fadl nasabin nabi wa taslimul hajar alayhi qabla an-nubuwa, shine hadisi na 2277. Wasila yake cewa inna Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce min, inna Allah astafa Kinanata min walad Isma'il. Daga cikin yayan Annabi Isma'il Allah ya zabi Kinana. Wastafa Quraishan min Kinana. A cikin Quraishawa, a cikin dangi kabilar Kinana, Allah sai ya zabi Quraishawa. Wastafa min Quraishin Bani Hashim. A cikin kuma zuriyar Quraishawa gaba ɗaya Allah sai ya zaɓi Banu Hashimawa. Wastafa ni min Bani Hashim. Manzo Allah ya ce sai Allah sarki ya zaɓe ni ya bani annabta a cikin Banu Hashimawa. Wannan daraja ce mai girma ga Banu Hashimawa da kuma gidan Kinana, dan a cikin su Allah ya ba da annabta. Allah ya sa mun gane. Ibn Hisham a cikin Asiratul Nabawiyya juz'i na farko shafi 214. La ilaha illallah. Sahabbai suka ce ya manzo Allah, muna so mu san al'amarin ka wai ya fara ne. Kamar a ce ana so a dan sa dan brief history ka. Da kai goyin turu kamun ka zama mai ka zama ai. Ka riƙe wannan sunnar rayuwa ce, duk wanda ka gan shi a wani matsayi, kowane irin matsayi, ya sha wahala kafin ya ji. Idan malami ne ya sha wahala iya wahala. Idan mai kuɗi ne ya sha wahala. Kai ko talaka ne ma ya zama talakan ma ya sha wahala kafin ya zama talaka. Dattijo ba ba su kira oh automatic ne shi? Astaghfirullah. Automatic kaman ya. Ba su kira kaji wata fatawa a nan? Wato shi talakan shi automatic ce wahalarsa. Duk abin da ka gani, duk matakin da ga mutum ya kai a rayuwa, to ba a banza ba, sai da ya sha wahala ya kai. Ka riƙe wannan sunnar rayuwa ce, kada ka yi tsammanin abu yana zuwa, duk abu mai amfani bai zuwa da sauƙi. Shi yasa Allah yake cewa ala inna silatallahi ghaliya, ala inna silatallahi aljanna. Aljannar Allah tana da tsada, dan haka sai an sha wahala za a same ta. To kaga haka abubuwan rayuwa ma suke, sai an sha wahala ake samu. Yanzu kaga idan kana part nawa yanzu, amma ka gama diploma ka yi, o yanzu zaka shiga yau, to yanzu ka ai to ai kai dirin misali ma kenan. Yanzu ai kana so ka tafi university ko kaga digiri ke so ya samu, yanzu sai yayi shekara 5 yana tafiya daga nan har tashan Bama. Wata ran ya dawo daga makaranta da kafa. Wallahi akwai wanda muka yi makaranta da ai wanda ya dawo daga university da kafa, Allah ne san adadin su. Ni ma na taba dawowa da kafa. Wata ran ka dawo da kafa, wata ran idan ba ka da kuɗin mota ka tafi da kafa, wata ran zaka zo tsaye ya same ka kuɗin ka ya faɗi. Wallahi daga kafa zaka dawo. Ina? Eh fa ga kawun da yunwa fa. Wani lokaci sai kai 7, kana da 7 to 9, bayan kai sai a ce maka ba ka lecture sai 4 to 6, sai ƙarfe 4 yayi lecture ya ce ba zai zo ba. Kuma sai ka dawo da kafa kuma baka da kuɗin abinci. Wai duk kana so a baka fallan digiri ne. To kaga kafin ka zama degree holder sai ka sha wuya. Da haka sunnar Allah haka ta gada. Ubangiji yana sa ka sha wahala dan ka san muhimmancin abin ne.
To an tambayi manzon Allah, ya manzon Allah, yaya ka zama, ya labarin ka yake, ya tarihin rayuwar ka yake, biography? Manzon Allah sai ce ni biography na, na'am, annabi ce zan ba ku labari. Ana da kuka ganin nan da'awatu abi Ibrahima. Farko abin da ya fara alama shi addu'ar babana Annabi Ibrahim, rabbana wa bushra akhi Isa, da ɗan uwana Annabi Isa yayi bushara, wa rasulan yati min ba'di ismuhu Ahmad, bisharar Annabi Isa ne. Sannan abu na biyu, wa ra'at ummi hina adaa laha qusur sham, ya tashi tun daga garin Madina ya haskaka har zuwa benayen ƙasar Sham, duk hasken da ya fito a jikinta ya ji ya haska su. Kenan babin nan addinin manzo Allah zai je har ƙasar Syria. Wastudritu fi bani Sa'ad bin Bakr, manzo Allah sannan an shayar da ni mama a kabilar Banu Sa'ad bin Bakr. Fa bainama ana ma akhi li khalfa buyutina, manzo Allah ya ce akwai ran da mun fita kiwo ni da dan ita wannan matar Halimatu Sa'diya da ke shayar da ni, mun fita muna kiwo a bayan gidajenmu, nar'a buhuman lana, muna kiwon wasu tumakai namu. Idh atani rajulan alaihi ma siyabun biyad, manzo Allah ce kawai sai muka ga wasu mutane guda biyu sun zo mun, a jikinsu suna da fararen tufafai kalkal, bidistin min zahabin. Kawai muna suna zuwa gani ga yaron, kawai sai suka sai na gansu da tasa, san tasa ba? Sai na gansu da tasa, amma tasa ta gwal, kwanan gwal, mamlu'atin saljan. Yace a cikin tasar na ga abin da yake ciki. Manzo Allah ya ce cike yake da ƙanƙara, wa usilhu bil ma'i wal thalji wal barad, a cike kwanan a cike yake da ƙanƙara. Fa kazani, kawai wannan mutane guda mai suka kama ni. Shi yara yana kallon iko Allah, ɗaya riƙe ta nan, ɗaya riƙe ta nan. To wannan riƙewan shi wannan sayan sai firgita. An gane a ruwayar Ibn Hisham, shi yara sai firgita. Fa shaqqa batni, kawai sai suka fasa ƙirjina. Wannan fasa ƙirjin yaron ya gani ya fita a guje. Dan kaga yanzu an gama da annabi za kama. Shine ya sauri ya je ga Halimatu Sadiya cewa fa gafa abin da ake wa Muhammadu. Kawai to a zamanin da akwai yaƙe-yaƙe, to ta yi tsammanin hari aka kawo musu. Kawai sai ta gaya mijinta, aka tara mutane da barandami da addina da wuƙaƙe, sai da aka tsaya kan shirin yaƙi. Ba za a zo kai tsaye ba saboda ba a san adadin tawagar mayaƙan ba. Kawai sai aka shiryo. Ya ce abin da ya faru, wastakar ja qalbi, sai suka ciro zuciyata gaba ɗayanta. Eh fa, kaga inda ake cire zuciya a yaƙinta, aka cire zuciya gaba ɗaya. Fashaqahu, zuciyar tawa ma aka tsaga ta gida biyu, aka buɗe ta. Annabi yana tsaye na kallo. Fastakhraja minhu alaqatin sauda, a tsakiyar zuciyata ciki sai suka ciro wani ɗan gutsiran nama baki kirin. Thumma ghasala qalbi, sai suka mayar da zuciyata suka rufe, sai suka wanke ta siral bidhalika salj, da wannan ƙanƙarar da ke cikin kwanan, hatta an qayahu, har sai aka miyar da ita gurbinta, aka yi soki, aka tura ta shiga, aka miyar ƙirjina, aka miyar, mala'ikan ya shafa. Har annabi ya girma, Anas ya ce muna ganin layin inda aka tsaga, muna gani. Shaqqu sadr so biyu ne. Wannan yana yaro a Banu Sa'ad an masa, a yana garin Makka dab za a bashi annabta, an sake zuwa an farka. A ruwayar garin Makka ne suka ce masa haza hazu shaytanu minka, wannan abin da za mu jefar shine ka san shedan a jikinka, babu kai babu shedan ya ci nasara a kanka. Shi yasa Allah ya ce alam nashrah laka sadrak, an riga an yalwata kirjinka ya Muhammad, ya riga ya yi haske fayau, zuciyar shi lahiya lahiya. Allah ka san mana. Akwai riwayar Ali bin Abi Talib, tana cikin Al-Musnad ala Sahihain na Hakim, hadisi na 7619. Yace na ji annabi yana cewa ma hamamtu bima kana ahlul jahiliyyati yahammuna bihi illa maratayn min ad-dahr. Annabi ce kakaf rayuwata ban taba yunkurin yin wani abu irin abin da mutanen jahiliya suke ba sai su biyu. Kilahuma ya asimni Allahu minha. Manzo Allah ya ce dukkan biyu Allah yana tsare ni. Abin da mutanen jahiliya suke ba ban taba yunkuri ba sai su biyu, kuma kowanne Allah yana tsare ni. Yace wata rana muna tare da wani yaro muna kiwon tumakai. Dama annabi ya ce yayi kiwo mutanen garin Makka, muna dan kiwo mutanen garin Makka, tumakan sukan dan bani dan kwandaloli hakan nan. Yace sai na ce wa yaron da muke kiwo, yaro da Allah ka kula min da tumakai na da awakai na, yau ina so in shiga garin Makka cikin ƙwaryar gari mun hira hirar dandali irin yadda samarin garin Makka suke hira hakan nan a majalisa, zan a dan hira, ni ma ina so in yi. Sai yaron ya ce ba matsala, je ka dan gani, zan kiyaye mana, dan kwana ake auna wajen kiwo, a kwana a wuna a can ake kwana, zaka yi sati kafin ka dawo gida. Yace sai na fito na zo kusa da wani gida daga cikin gidajen garin Makka, sai na ji ƙaran jita, ƙaran garaya da kuma ganga. Na ji ana bugawa, sai na ce kai, me ake a nan gidan? Sai wani ya ce min ai auren wane dan wane ne. Sai sai gaya min wani mutum ba Quraishe zai auri wata mata ba Quraishi, aka ce ai aure za a yi gobe, shine ake wannan gangan. Yake cewa falahautu bidhalika alghina, ya ce cikin ikon Allah da nace bari in je in ga yadda ake abin dan ban taba gani ba, kawai sai aka wofintar da ni daga wannan kidan da wannan muryar. Kawai sai na ce, sai na ji kawai a take sai na jikina ya mutu, kawai sai idanuwa na suka fara gengedi can, kawai sai bacci kwashe ni, ban farka ba sai zafin rana ya tada ni inda muke kiwo. Sai na ce amma kam daren yau sai na je na gani. Yace da daddare na ƙara cewa ya abokina ka riƙe min dabbobi, na ce ba matsala, je ka gani tunda baka taɓa gani ba. Yace na sake zuwa, shi ma haka na ji irin wannan. Yake cewa fa qultu ma fa'altu shay'an, ya ce ha to ai yau ma ban ga abin ba. Sai na koma na ce yaron, ya ce ya kaga abin da ake na dandali? Yace wallahi ban gani ba wallahi, kaga ji abin da ya faru, ga yau ma abin da ya faru. Fa qala sallallahu annabi sai ya ce fa wallahi ma hamamtu ba'daha abadan. Yace tun daga ɗaya biyun nan ban ma sake yunkurawa da in je in gani ba, Allah kawai sai zare min duk abin da mutanen jahiliya suke, ban sake yunkurawa in yi wani abu ba har sai da Allah ya karrama ni da annabta. Allah sai ya cire masa tunanin abin ma a cikin zuciyarsa. Akwai riwayar Bukhari daga Abdullahi dan Amru, hadisi na 3826, yake cewa wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hadda Zaid ibn Amru bin Nufail a wani waje da ake ce masa Balda, bi asfal Balda. Kafin a sako Annabi sallallahu alaihi wasallam wahayi, Balda abin nan Imam Umdatul Qari Al-Hafiz Al-Aini yake cewa wani waje ne na tsakanin Tan'im da Makka, shine Balda. To a ƙasan Balda suka haɗa Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi wannan mutumin Zaid ibn Amru ibn Nufail. Sai faqaddamtu faqaddimat ila Annabi sallallahu alaihi wasallam sufra. Sai aka a wani tun a jahiliya fa, sai aka ɗauki abincin matafi, shine sufra, abincin matafi wanda ake hada da dambu, dambun nama, akan daka dambun nama, an gane, a hada da sigari da suwaye. Sai aka ɗauka aka miƙa manzon sallallahu alaihi wasallam. Galibi suna sa shi ne a cikin jakar fata. Sai aka miƙa manzon Allah a matsayin kyauta. Manzon Allah sai ya ce a ba zan ci ba. Aka ce me yasa ba za ka ci ba? Yace gaskiya ni ba zan ci abin da aka yanka a inda ake yankan camfi ba, al-ansab, an gane al-ansab, ni ba zan ci abin da aka yanka da sunan yankan camfi ba. Ni akulu illa la akulu illa ma dhikra smullahi alaihi. Tun fa annabi kafa ba shi annabta, ya ce ba zan ci abu ba sai abin da aka ambaci sunan Allah wajen yankansa, ni ba zan ci ba. In an ambaci sunan Allah an ce bismillah zan ci, amma an kira sunan wani Allah ni ba zan ci ba. Tun kafin a bashi annabta. A ruwayar Muslim a Kitabul Fada'il, ba hadisi na 2276, Jabir bin Sumra yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya min cewa akwai wani dutse a garin Makka. Tun kafin a bani annabta, in na zo wucewa kawai sai ji dutsen ya ce min assalamu alayka ya rasulullah, assalamu alayka ya nabiyallah. Annabi ya ce wallahi yanzu haka ma na san dutsen yana magarin Makka. In na zo wucewa zai daga baya na tsaya na kula, a shi fa dutse ne yake min wannan maganar. Shi yasa malamai suka ce a lokacin da mazalla kafin ya zama annabi ma, annabta ma tukuna tun a daɗin. Abu na farko malamai suka ce nasabarsa kadai, zu nasab, nasabarsa kadai tana tabbatar maka cewa annabin Allah ne, saboda ɗan dangi ne. Ku tuna hadisi ruwayar Bukhari lokacin da Hiraqla shi ke tattaunawa da Abu Sufyan, ya ce wai kaifa nasabahu fikum? Hiraqla ya tambayi Abu Hurairah, Abu Sufyan ya ce ya dangantakarsa take a cikin ku? Yace tab, innahu zu nasabin, ai annabi Muhammadu ai dan dangi ne a cikin mu, ai dangin shi clean dangi ne, babu dan shege a tsakanin danginsa, nasabarsa lafiyayya ce. Hiraqla kaga dai Kirista ne, sai ya ce haka annabawa suke, dukkan su ma abota nasaba ne. Kaga tun daga jahiliya Allah ya tsare manzon Allah dan zai bashi annabta. Abu na biyu malamai suka ce abin da za mu ɗauka a rayuwar manzon Allah tun kafin ya zama annabi shine manzon Allah ya tashi maraya, babu uwa babu uba. Idan da manzon Allah yana da uwa ko yana da uba, wani sai ya ce a to ai mutum ne wanda yake so ya Kiyaye darajar mamarsa da darajar babansa, shi yasa ya ce shi annabi ne. Ai babansa wane ne, ai mamarsa wance, ai yana so ya samu daraja irin na babansa, daraja irin na mamarsa, shi yasa ya ce shi annabi dan ya ƙara daraja akan darajar iyayensa. To annabi ba uwa ba uba ya tashi. Kaga wannan wani abu ne wanda yake ƙara ba manzon Allah kariya. Allah ya sa mun gane. Sannan suka ce a haka ma kuma annabi ya tashi maraya saboda kwata-kwata Ubangiji ya nuna mutane cewa ya nisanci gata. Ai duk mai uwa da uba shi yake da cikakken gata. Wanda bai da uwa da uba ba sai abin da ya gani ba. Annabi na hannun kakansa ya koma hannun baffansa. Kun tuna? Annabi ya tashi ya nisanci gata. Me yasa? Saboda zukatansa, zuciyarsa ta karkatu zuwa ga wadda ba su da gata idan an bashi annabta. Shi yasa lokacin da ya ga malaika Jibril a cikin garu Hira, me ka ce? Innaka latasir rahim. Kana sada zumunci, wa tahmilul kal ko wa tu'ina ala nawaibul haqq. Duk ɗawainiya ka ɗauka. Manzo Allah ya san zafin tashi cikin maraici. Manzo Allah ya san tashi cikin rashin gata. Idan mutum ya tashi ba uwa ba uba, ba zai samu gata irin na a ce na da uwa yana da uba ba. Allah ya sa mun gane. To yasa manzo Allah ya san wannan tun a lokacin kafin ya zama annabi. Annabi lokacin kafin ya zama annabi yayi kiwon tumakai da awakai kamar yadda muka ji a ruwayan nan. Allah ya masa haka ne saboda ya zama mai tausayi ga talakawa. Duk mutumin da ya kiwon tumakai da awakai ya zama mai tsananin haƙuri. Suna da wahalar sha'ani. A lokacin da kake kora wasu kasu shiga gonar wani, to wasu kuma suna shiga gonar wani ne. Yadda zaka sha wahala wajen tattara kan tumakai da awakai. Manzo Allah sannan yayi sana'a, yayi aikin hannu, ya san wahalar nema da kanshi, ya san wahalar nema da hannunsa. Yaran wanda suke kiwo, zaka ce ake kula mun zan je in gani. Za su wuni a jeji, su kwana a jeji. Sannan kuma dukkan annabawan Allah suna kiwon tumakai da awakai saboda Ubangiji ya koya musu tarbiyyan mutane. In ka iya tarbiyyan dabbobi, tarbiyyan mutane ba zai baka wahala ba. Ah, ka kula da wanda bai da hankali ba mai hankali. Abu na biyar, suka ce manzo Allah ya kasance bai iya rubutu ba, bai iya karatu ba, saboda gudun kada a zo a tuhume shi da a to ai mun san dama ƙwararre ne wajen rubutu, ƙwararre wajen karatu, dan ya zo ya kawo Qur'ani, ai zama ya rubuta. Shi yasa shi suratul Ankabut ayata 48 Allah ya ce ma kunta tatlu min qablihi min kitabin. Kafin mu baka Qur'ani ba kasance ka iya rubutu da hannunka ba, ba kasance ka iya karatu ba, wala taqutuhu bi yamini, ba kasance kana karatu daga zuciyarka ba, ko ba kasance kana rubutu da hannunka ba. Inda a ce ka iya karatu, ka iya rubutu, idan lartabal mubtilun, mabarnata aida sun samu hujja na cewa kai ka rubuta, kai ka karanta. To baka iya ba, kai daraja ce ma a wajen ka rashin iyawan, saboda ka zo da abin da masu rubutu, masu karatu ba su yi ba. A kafin zuwan manzo Allah da annabci, akwai wani abu da Allah madaukin sarki ya datar da manzon Allah ya nuna masa, shine manzon Allah ya iya sulhu tsakanin mutane. Lokacin da aka yi ginin ɗakin Ka'aba, da za a ɗauki Hajar al-Aswad a maida shi wajensa, kowace ƙabila da ke cikin garin Makka suka ce su suka fi cancanta da su mayar. Ana ta rigima, banu wane, banu wane, banu gidansu Abu Sufyan suka ce ai mulki namu ne. Annabi sai suka ce to yanzu ku tsaya, tunda ana ta rigima, an wuni ana rikici an akan wa zai mayar da Hajar al-Aswad. Yanzu a tsaya a kalli ƙofar nan, duk wanda ya fara shigowa ta ƙofar nan to shi zai mana alƙalanci. Shi kenan aka samu waje, aka ce min yadda kowa ya samu waje zauna. Wanda zai fara shigowa shine manzon Allah. Annabi yana shigowa aka ce radina bika ya Muhammad. Kowa ya ce mun yi da alƙalancin ka ya Muhammad. Annabi ya ce rikicin me yake? Aka ce kaji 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 kaji. Annabi ya ce kes mai sauƙi, a kawo min zani. Aka kawo zani. Annabi sai ce kar kowa taɓa Hajar al-Aswad din, kar kowa taɓa. Annabi ai shi baya cikin rigimar. Annabi sai ya ɗauki dutsen sai ya ɗora akan zanin. Kabila nawa ne? Aka ce kabila guda kaza. Annabi ce kowace kabila su riƙe gefen zanin. Kun gane dabarar? Kowace kabila su ɗauki riƙe gefen zanin. Kowace ta riƙe, aka ce ku ɗauka a tare. Aka daga a tare, aka je aka ajiye, sai aka zari zanin. Yanzu kawo kowace kabila kenan ta ɗauka. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da wannan tun a kafin ya zama annabi. Sannan Allah masarki ya kare shi daga dukkan sharri. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa bauta, yana da ƙalubale sai ya ce jiya da kai muke bauta, yau kuma ka zo ka ce mana ba daidai ba ne, to me yasa jiya kai? Annabi bai taɓa yi ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa shan giya ba. A duk shaye-shayen da aka yi a garin Makka, duk yadda aka yi yawon ta zubar, manzo Allah bai taɓa yi ba. Duk wani abu da ka sani na ya ce kun taɓa tuhumar shi da ƙarya? Abu Sufyan ya ce gaskiya ban mu taɓa tuhumar shi da ƙarya ba. Yace fa kazalikal anbiya ala nas.
Zai ƙi wa mutane ƙarya kuma ya je wa Allah ƙarya? Wannan yaron naku annabi ne, Abu Sufyan, ku kula. Arne ne, Kirista ne zai ke ga Abu Sufyan cewa manzon Allah annabi ne. Idan bai taɓa wa mutane ƙarya ba, sai rasa wanda zai wa ƙarya kuma sai Allah? Ai ba zai taɓa yiwuwa ba. Da haka tunda ya san kimar mutane ba bai musu ƙarya ba, to ba zai je wa Allah ƙarya ba. Wannan malamai suka ce abubuwa ne guda bakwai wadda a kafin ma manzon Allah ya zama annabi darasi ne ma dukkan musulmi a rayuwar manzon Allah tun kafin ya zama annabi. In ya zo ya zama annabi kuma kaga wannan ba wanda ya sai ƙirga darussa da ke cikin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Fa subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.